Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV a kan shirin nan na Mace ta Gari. Wannan ne Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garurukan da suke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. A yau cikin gida muna tare da Imam Sheikh Ahmed Abubakar, wanda aka fi sani da Malam Din. Malam Din, yau tare da shi muke a wannan gida. Maganar da muka ɗauko yau shine game da batun maƙwabci, maƙwabtaka, wanda abu ne ke da ƙarfi, amma yawancinmu ba mu san wane ne makwabcinmu ba. Ya ya kamata mu yi zama da makwabtanmu? Su wane ne makwabtanmu ma? Wannan shine wato maudu'in da muka ɗauko yau. Malam Sheikh Ahmed Abubakar, barka da shigowa Hijira TV.
Barka ka dai, Hajiya. Sannu.
Ya kokari, Malam, ya
Wallahi alhamdulillah, muna godiya. Muna godiya. Na'am.
Malam, maudu'in ya yau shine game da batun makwabtaka.
Gaskiya.
Muna so mu san wane ne makwabci.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da farko muna gode wa Ubangijinmu Jalla wa'ala, kuma muna neman tsira da aminci da albarka su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, game da tambaya da kika yi game da makwabci, Allah na zance a cikin Kur'ani mai girma cikin Suratun Nisa'i aya 36. Allah ya ce, "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin." Ya ce, "Wal jari junub, wal jari zil qurba wal jari junub was sahibu bil janbi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Muka yi la'akari, muka kalli wannan aya, Allah na magana da umurni ne. Ya ce, "Wa'budullaha," ku bauta wa Allah, ma'ana Allah na umurtan ku ka ku hada shi da wani abu. Daga ciki shi Allah ya ce da iyaye, ma'ana ina umurtan ku da iyaye da kuma wato makwabci wanda ya zamo makusancin makwabci, da maraya, da kuma talakawa zuba hannu. Sannan Allah ya ce makwabci na kusa. To game da shi za mu yi magana. Don muka ce za mu yi magana gaba ɗaya, wato dunkulin ayan, ba za mu samu maksudin abin da ya sa muke zauna a wannan wuri ba. Yasa makwabci shine wanda ke kusa da kai, imma na kusanci ko na nisa. Zai iya zamo makwabci ne na dangi, Jini da jini ko ko na nesa. Asalin makwabci kenan. Na'am.
Shi yasa to, Shehu, makwabci wato wanda ke kusa da kai, na nisa ko shi ne makwabci.
Haka.
To, ya ya kamata mu yi zama da makwabtanmu?
Da farko dai a Musulunci, hakkin makwabci akan makwabci a cikin Musulunci, wato addinin Musulunci ya nuna mana wasu aiki guda hudu. Na farko shine babun akida. Na biyu, babi na ibada. Na uku, akwai babun mu'amala. Sannan na hudu shine babin tabi'u. To, na mu'amalan nan ya kunshi wani irin mu'amala ne za ka yi ga iyaye. Yasa iyaye akwai mu'amala da tabi'u mai kyau da za ka yi da su. Akwai hakki na iyaye akan 'ya'ya, akwai hakkin 'ya'ya akan iyaye, akwai hakki na mata akan miji, akwai hakkin namiji akan mace, akwai hakkin musulmi akan musulmi, akwai hakkin musulmi akan wanda ba musulmi ba. Suna nan tuli yawa. To, game da haka za mu dora game da na farko. Akwai matsaloli guda wurin bakwai wannan da musulmi ya kamata ya sani a farko, ya kamata ya kula da wannan matsalolin nan. Na farko shine mutum ya kamata ya san ni wane ne. Na biyu, wa ya halicce ni? Na uku, don me sa aka halicce ni? Na hudu, ina nake, a ina nake? Na biyar, me ya kamata in aikata? Na shida, wato min huna ila aina nazhab, daga nan ina ne kuma zan tafi? Sannan kuma na bakwai, in na tafi a wurin, menene zai kasance gare ni? To, jawabin yana nan kamar haka ne. Na farko, wane ne ni? Ni mutum ne. Mutum ya kamata ya san wannan. Wane ne ya halicce ni? Mutum ya kamata ya san Allah ne ya halicce shi. Don me yasa ya halicce ni? Don bauta. A ina nake ni mutum a cikin duniya? To, haka ya kamata mutum ya kasance yana tuntuni a kowane lokaci cikin rayuwansa, saboda ya san shi ne wa, a ina yake, me yasa ya zo duniya, a ina kuma zan tafi lahira, me zai faru da ni a lahira. Imma farikun fil jannati wa farikun fis sa'ir, imma ya kasance a aljanna, Allah ya sa muna ciki, imma kuma ya kasance a wuta ne, Allah ya muna sari. To, akwai asraruka guda bakwai kuma da ya kamata mutum dole ya faru da shi. Na farko shine mutuwa. Na biyu shine shigan kabari. Na uku shine ketare sirati. Na hudu shine mizani. Na biyar shine wato skeli. Na shida aljanna. Na bakwai wuta. Sannan kuma za a yi tambaya wa kai mutum, tambaya guda bakwai, uku a kabari, uku gaba ga Allah. A kabari mala'iku ne za su tambaye ka, wanda za ka zo gaba ga Allah kuma shi ma Allah ne zai tambaye ka. Na farko shi ne za a tambaye ka a kabari tambaya uku: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka? Wane ne ubangijinka, wane ne annabinka, kuma menene addininka? Wanda za a tambaya a kabari kenan. Sai Allah ya ba da dama mutum zai iya amsa. To, wanda Allah zai tambaye ka a gobe kiyama, kamar yadda hadisi ya zo, la tazulu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in yawmal kiyama. Wato Kafafuwa guda biyu na mutum ba zai guje ba a gobe kiyama sai an tambaye shi abubuwa guda hudu. Dole sai ka ci wannan jarrabawa sannan zuwa aljanna, ko Allah ya kiyaye zuwa ga wuta. Za a tambaye mutum na farko, an malihi min aina iktasabahu, dukiya da ya tattara ta ina ne ya amfanar da shi, ya yi aiki, ya jawo su, ya zamo nashi, ta ina ne ya samu wa'annan dukiya? Za a tambaye mutum kan wannan, ina ne mai shi ya samo dukiyan, kuma ta ina ne ya sarrafantar da wannan dukiya. Na biyu, wa an ilmihi fima amila bihi, da kuma aikinsa da ya aikata, cikin wani irin aiki ne ya nemi ilimi ya kuma aiwatar da wannan ilimi. Zai zamo kowane irin ilimi ne. To amma wannan ilimi wanda Musulunci ya tanadar ne, da ka samu wannan ilimin, me ka aiki da shi? Kamar yadda ya zo a Kur'ani wurin ayoyi 600 da 'yan kai, abinda Allah ya fara faɗi wa Annabi Muhammad, ayoyi biyar da suka zo zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad, shine ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, wato kai karatu. Sai sa wannan umurni ne, Allah ya ba da umurni ga mutum ya nemi ilimi. To bayan ya nemi ilimin, ta ina ne zai aikata wannan ilimi? Sa za a tambaye shi game da wannan. Maybe wa an umurihi fima afna, da kuma rayuwansa, ta ina ne ya karasar da rayuwa? Ya karasar da rayuwan nan kan addinin Musulunci ne ko makamancin haka? Na hudu, wa an jismihi fima abla, jikinsa ta ina ne ya tsufar da shi? To wannan sai mutum ya amsa wannan tambayoyi guda bakwai, uku a kabari, uku a filin kiyama. Shi sa wannan duka mutum ya kama ina duka ina cikin kunshe da hakki na makwabtaka. Ya kamata ka san kai wane ne, sannan har ka duba makwabcinka, ka san irin abin da za ka aikata mai. Na'am.
To, ka gaggaya mana, shi sa ya ya kamata a zauna da makwabci, su wane ne makwabta?
Da farko makwabci, kamar yadda na karanta aya game da hakki na makwabci wanda Musulunci ya nuna mana, yana daga ciki manzon Allah ya ce, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithahu. Wannan hadisi muka yi la'akari muka kalla, mun ga cewa mala'ika Jibril, in ji maganar Annabi Muhammad, ya ce yana mini wasici, yana mini wasici. Kowane lokaci in ya zo, in zai wuce, sai ya min, kai kula da makwabcinka fa, ka kula da makwabci. To yanda yake ta mini wato wasici kowane lokacin, sai ina zata ma cewa kai, in mutum ya mutu ba mamaki makwabci kuma an ba shi gado. Muka lura da wannan magana na manzon Allah, mun san cewa lalle makwabci abin riko ne hannu biyu biyu. Akwai makwabci wanda ya zamo musulmi, akwai wanda ya zamo ba musulmi ba, akwai wanda ya zamo danginka jininka, akwai wanda ya zamo ba danginka ba, dukka suna da hakki kanka. Hatta har wa yau manzon Allah ya yi muna magana game da makwabci, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Duk wanda ya kasance yana imani da Allah da rana na lahira, to kada ya cutar da makwabcinsa. Kowane irin cuta ne. In mutum zai cutar da makwabcinsa, to azaban shi ko zunubinsa da zai samu yana da girman gaske. Hadisai ya zo tuli yawa game da makwabci. Akwai wani hadisi da manzon Allah ya ce, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sai aka tambi manzon Allah, man huwa ya Rasulullah, wane ne wanda bai yi imani ba ya kai manzon Allah? Sai Annabi ya ce, alladhi la ya'manu jarahu bawa'ikahu, Wannan da makwabcinsa bai samun walwala, kuna zaune a gida daya, in kika yi shara ko ka yi shara, sai ka ajiye gaban kofan makwabcinka. Baka bari wato makwabcin ya samu walwala, yaransa ba su iya su yi wasa a tsakar gida. Akwai wanda makwabci ya ce, saboda kowane lokaci ana daka sakwara ana bashi, ya zo ya kai wato rogon ya lalace, sai mai shin ya daka sakwara ya ci da iyalinsa. Da mai gidan ya san haka, sai ce tun daga yau na baku abin ga kashedi, kar wani ya daka sakwara, in mutum zai daka sakwara ya daka shi a cikin dakin shi. Shi yasa.
To ai ka bata dakin.
Eh, to.
Mai gida ya sha bata.
Eh, haka ne wallahi, haka kuwa abin aka ya faru.
Saboda ba bashi
Saboda ba bashi sakwara ba. Kin gani hajiya, shi yasa abin da ke ciki game da makwabci yana da girman gaske. Wallahi mutum ya kamata ka yi hankali, in baka ba ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ka yi waye, ka zo kiyama saboda hakkin makwabci. Wallahi Allah ya kiyaye ka ga kanka wani wuri da baka so. Kamar yanda wani hadisi ya zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa akwai wata mata tana azumi, tasumun nahar wa takumul lail, tana azumi wato yini kuma tana sayuwan dare, amma me, wa tu'dhi jiraniha, tana cutar da makwabcinta. Annabi ya ce hiya finnar, tana cikin wuta. Shi yasa hakkin makwabci abu ne mai girman gaske. Kamata ne mutum ya kula, ya yi la'akari da kyau, saboda kar ya je gargara makwabcinsa yana hakkin makwabci na kansa. Ko hatta mota da muke shiga, ko hatta akwai makwabci na 1 minute wanda za ka gamu da shi a cikin hanya, akwai wato hakkinsa a kanka. In musulmi ne ya kamata ka yi mai sallama, in ba musulmi ba ne ka yi mai gaisuwa irin wato na al'ada. Haka kuma cikin mota, ka ga wani an gamu a cikin mota daya yana damuwa, wani ya zo ya zauna da shi, ka ga ya wawware kafa, ko ya cika kujera, ko gashi dai daban-daban, ko ya damu mutane da buga waka. Duka wannan wallahi kana cin hakkinsa. Hatta Kur'ani in za ka buga a gida ko masallaci, ya kamata ka buga shi daidai da jinka. Kur'ani da muka sani, Kur'ani ne abu mai kyau kowa ya ji. Ya taba faruwa a unguwanmu, kaga karfe 2 cikin azumi ko ba cikin azumi ba, sai kaga ladan ya zo ya sa Kur'ani ya bude shi iya, wato yana dai ya sa Kur'ani ko ina. Kaga wani ya fito aiki, ko da anne ne, ya fito aiki, ya zo gida yana son ya huta, kila da asuba zai tashi ya fita ya je aiki. Ga wani musulmi kila bai da lafiya, sai kaga an bude wannan abu. Wannan duka ana cin hakkin makwabci ne, bai cancanta ba sam ga musulmi. Na'am.
To, malam, makwabta matan aure da maza. Ana iya zauna gida, compound house da ake cewa compound house.
Na'am.
Ya ya kamata mu yi zama? Domin ka ga wani ana compound house, namiji sai ya fito daga shi sai singlet. Mace ta fito daga ita sai zani.
Na'am.
Ka gani, hakkin wani ya iya ga matan wani, wani ya iya fito daga shi sai nika, asawaki yana yawo. Duka wa'annan yana tafiye da lamarin hakkin makwabtaka.
Kwarai ko hajiya, wallahi ya kamata wannan maudu'u a ringa tunatar da mutane kwarai da gaske. Kamar yadda kika tabo, kaga namiji ya daura fafamu a tsakar gida, wai yana wanke bakin shi ko yana cire gemun shi ko yana wani abu. Wallahi ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, in kai ke da gidan, ya kamata ka hana shi, ka ce ya yi hakuri, musulunci bai nuna wannan ba. Ka yi mai da magana mai kyau. Musulunci bai nuna mana ba. Shi sa in za ka zauna gida ka daura fafamu ko guntun wando, ya kamata Ka sa babban riga wanda zai rufa al'auranka, don matanmu na nan, yaranmu na nan, za su iya su koya. Shi yasa bai kamata ka zauna wato a gida jikinka buɗe ba. Haka mata ke ga ta sa siririn riga haka, ana ganin tsiraicinta. Wannan duka bai kyautu ba a Musulunci. Wata zani take da ta sake gashi, kuma kana ganin kafanta duka, kana ganin kafanta bayyane. Kuma kamar mun manta da hadisin Annabi, an ce al'auran mace shine huskanta da tafin hannunsa. Duk jikinta wato bai kamata wani ya gani ba, sai dai wanda ya zamo mijinta. To wannan ba daidai ba ne ba. Bai kamata a gida na Musulunci wato wannan abubuwa na abkuwa ba, bai cancantu ba gaskiya.
To, hakokin dai makwabtaka na ga kamar yana da yawa. Wani na nan arne ne, yadda ya kamata wanda ba Musulmi ba zaman mu da su a cikin gida ko a unguwa?
Haka. Kamar yadda na faɗi dazu, wanda yake kusa da kai, mafi kusa, kamar wani hadisi da Manzon Allah, Nana Aisha take ba mu labari, ta ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta tambaye shi ne, ta ce, "Inna li jaran, Annabi, ina da makwabta guda biyu." Sai ta tambaye shi, "Fa ila ayyuhuma ahdi, in zan ba da waton taimako kaman kyauta ko wani abinci, wa ya kamata in fara ba a cikin su biyun nan?" Faƙala, sai Manzon Allah ya ce wai, "Ila aqrabihima minki baba, wanda ya fi kusa da ke shi ya kamata ki fara bawa, sannan mai bi. To wannan wato hadisi na nuna mana wato wanda ke kusa da kai, ko da ba Musulmi ba ne, ya kamata ka kula da shi, da wanda ke bi, da wanda ke bi, har zuwa gida wurin 40 ta dama, wurin 40 ta hagu, wurin 40 ta gabanka, wurin 40 ta bayanka. Dole ne ka ba su hakkinsu. Hatta aka zo aka ce wai gari duka gaba ɗaya. Don 40 kuma, wanda ke bin ka na biyun shi ma zuwa wuri 40, wanda ke bin ka na uku zuwa gida 40. Sai sa zai zamo duk gari gaba ɗaya makwabtanka ne. Ya iya fita wannan gari ya je ma har duniya gaba ɗaya. Sai sa mun zamo makwabtan juna ne duniya gaba ɗaya. Amma mafi kusanci shine wanda ke kusa da kai, sannan mai bi, sannan mai bi. Sai sa hakkin wanda ke waje gidanku, arne ne, mai bautan turu ne ko makamancin haka ne, dole ne yana da hakkinsa na makwabci. Hatta abincin ga, wai in ka yi makwabcinka ya shaka kamshi, wato abinci da ka dafa, wallahi wai kana da laifi. Domin Annabi ya ce wa Abi Zarrin, ya ce, "Ya Aba Zarrin, idza tabakhta marakatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka." Ya ce, ya kai Aba Zarr, in ji Annabi Muhammad, idan za ka yi abinci, ma'ana na miya ne ko abinci ne, wai ka bari miyan nan ya yi yawa, saboda ka iya ka diba ka ba makwabtanka ma har su ci. Shi sa hakkin makwabci abu ne mai girman gaske, bai kamata wato mu yi wasa da shi ba. Kan wannan kurun Allah zai ma mutum azaba. Allah ya muna tsari.
Amin. To haka nan ne mace da miji sun iya su zama makwabta, mata da miji suna iya zama makwabtan juna?
Hajiya, cikin farkon magana na haka na faɗi, mata da miji makwabtan juna ne har wa yau, kamar yanda uwa da ɗa ko ɗa da uwa su ma makwabta ne, ma'ana wanda ke kusa da kai duk ya shiga. Wato namiji hakki ne a kansa, wato ya zauna da matansa da aminci da kulawa, duk damuwanta ya damu da shi, duk murmushinta, jin dadinta, shi ma ya yi murna. Haka ita ma bil aksi, ita ma ya kamata ta damu da mijinta, Wato duk irin damuwa da yake ciki ta damu da shi, a samu walwala, a samu yadda za a samu mafita a ciki, kuma duk wato jin dadinsa ita ma ta yi murna. Shi yasa hakki ne a kansu, makwabta ne su ma, ai sun fito ne daga wannan kila dangi zuwa dangi daban, ko a cikin dangi wannan da za su yi su aure. Ya doko ta ne daga wani gida, tana sa tufa, tana cin abinci, tana mu'amalanta, ya doko ta ya ce zai iya ciyar da ita. To dole ne ya kamata ya sake mata kaman aboki ne da wanda ya samu abuyan zama. Bai kamata mutum zai shigo gida ya gimsi, in ya fita waje ke samun walwala ba. A'a, ya zo gida wani gatana gatana, wani fira dai na ban dariya na annashuwa, ya kamata mutum ya sake da matansa. Haka kuma matan ita ma ya kamata ta kula da wannan wurare.
Dazu ka ɗauko batun sa karatun Kur'ani da abubuwa. Muna tashi wani lokaci yadda ake kiran sallah, watakila makwabta na bacci, watakila wani bai tashi lokacin ba, sannan kuma kamar su kuma makwabtanmu waɗanda ba musulmai Su ma suna iya su buɗe mic lokacin da suke bautansu.
musulmai ba haka.
Shin ya dace? Amma kamin nan za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan.
To, insha Allah.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Kan shirin na Mace ta Gari muna tare da Imam Sheikh Ahmed Abubakar wanda aka fi sani da Malam Din. Muna magana game da hakkin makwabtaka, yadda ya kamata mu zauna da makwabtanmu, ko me shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne, hakki ne da ya kamata mu zauna da su zama na nagarta. Dazuna kafin mu je hutu na ɗauko batun yadda wani lokacin ake kiran sallah, ko su kuma makwabtanmu waɗanda ba musulmai ba in suna bautansu yadda suke, shin ya dace a yi wa'annan da ka ga musamman kuma shiga watan azumi?
Haka.
Da ka ɗauko za ka ga cikin dare ana kiyamun lailin nan da daren nan wani na bacci, amma sai ka ji masallatayya wannan na kira, wannan na kira, wannan na kira. Although na samu Kristoci da suke cewa kamar sallah asuba shi ke tayar da su su je kasuwancinsu yawanci.
Haka.
In ba su ji sallah ba suna gani kamar lokaci bai kai ba.
Haka ne.
Shin ya dace yadda muke buɗe microphone yana ƙara, wani na nan na neman hutu, wani na nan bacci, ba lafiya da abubuwa? Shin ya dace haka?
Hakkin makwabci dai, kaman kan wannan tambaya da kika yi, an musulmai dai suna da yawa a anguwa, sai kaman Kiristoci ba su da yawa. Da mafi kyau ne, ko da yake sun san musuluncinmu ana kiran sallah, mafi kyau ne da sai a dan tuntube su, gaskiya cikin azumi muna sallan dare, amma ba za mu buɗe shi da yawa ba, kwatanci.
Sannan kuma kiran sallah asubahi, kamar yadda ka ce, wasu ma suna amfani da shi, wasu annan. Da dai mafi kyau yanda ake buɗe shi da yawan nan, a dan rage shi dai, wanda ba kuma an rage shi kasa-kasa ba. Da dai wannan ya fi, domin hakkin makwabci yana da ƙarfi. Amma musuluncinmu ya nuna cewa a kira mutane zuwa ga masallaci, kuma dole a yi haka. Da Musulunci ya tabbata ba a maikin nan, amma ana sayawa kan can sama a kira saboda a jawo musulmai ne su shigo cikin masallaci a yi sallah. To yanzu da maikin ya zo, to ko da mutum na nan ne, da ya yi magana ya kira sallah, ana jin shi nesa. To da mafi alkhairi in dai na daren nan, ko da a dan rage shi kadan, amma dole musulmai kuma su zo su yi sallah. Amma muna da hakki a kansu, suna da hakki a kanmu. Wannan Musulunci dai bai ce kar a kira sallah ba. A dan rage shi dai ko da madaidaici wanda za a iya ji.
To sannan kuma hukuncin tarbiyya ga makwabta. Da mun tashi, idan yaro na unguwa, za ka gani makwabci na iya hukunta shi, hukunci shi. Watakila idan yaro bai jin magana ko ya yi wani abin da bai dace ba.
Haka.
Amma yau an waye gari ba ka iya ba, ko dan ɗan uwanka ne. Shin Musulunci ya yarda makwabci ya tarbiyyatar da ɗan wani?
Hakki ne sosai. Musulunci ya yarda makwabci ya tarbiyyantar da ɗan wani. Da yanda kika faɗi, Hajiya, mun tashi ko ba mu san ma iyayen ba, kowa uwa ne, kowa da ka ga uwan wani na zuwa ta fito kasuwa ko wani abu haka, mai shi ya riƙe wani abu, shi kaga yaro na marmari ma ya je ya anso ya kai mata gida. Amma yanzu ba wannan duka ba shi. Kaga wato babban mutum na tarbiyyantar da yaron wani, sai kaga an ce an dami yaro na. To irin wannan ba Musulunci ba ne ba. Wallahi za ka wayi gari yaronka ka zo kai kana mai kuka, baka son ya yi kuka, zai wayi gari ne kai za ka yi mai kuka, wato lokacin da yake cikin wani matsatsi. Shi yasa ba daidai ba ne. Musulunci ya nuna mana in ka gan wani abin da bai da kyau, ka gyara, ka gyara shi da hannunka. In ba za ka iya ba, ka gyara shi da bakinka. In ba za ka iya ba, ka gyara shi da zuciyanka. Sai Annabi ya ce wannan shine mafi raunin imani. To wannan hadisi me yake nuna mana? Wato za ka gyara shi da hannunka nan, ɗan ɗan uwanka ne, kila kaga yana riƙe da giya, sai ka zubar da giyan. Kila kaga yana riƙe da sigari ko irin span nan card ko wato wi yana sha, sai ka karɓi hannun shi. In wani wato duka ne za ka yi mai na dai wanda ba zai cutar da shi ba, sai ka yi, amma duk sai da iko. Domin yau yadda duniya ya kasance, kamar yadda kika faɗi, za ka reni wani yaro kana nuna mai gaskiya, sai ka ga ana ganin kana kin shi ne. To wanda ya fi kenan shine ka gyara shi da hannunka, ka zubar da wannan giyan ko ka karɓi wannan span da suke abin gan. Kaga ka gyara shi na farko kenan, shine mafifici. Na biyu, in baka iyawa, sai ka yi masu magana, wa'azi. Ai wannan abu ba mai kyau ba ne ba, ya kamata ku bari kaza kaza kaza. Shine na biyu, in dai ba za ka iya na farkon ba, don zai iya kai zuwa ga police station ko court, wannan kaka sa hannunka. Na biyu shine ka yi musu wa'azi. To na uku shine wanda ya fi karfinka, kamar yaran nan shu'umai waɗanda suke sace-sace, kaga za su yi sata kuma sun riƙa abin hannu, bindiga da menene. Wannan ba kai ka ce musu za ka yi musu wa'azi a wannan lokaci, sai ka kudurta shi a zuciyanka cewa kai, wannan abu ba abu ne mai kyau ba, Allah ya shirye ni ya shirye su. Don ba za ka iya wannan lokaci, Hajiya, ba abin da za ka yi kai irin masu shaye-shayen nan da suke riƙe da makami, kurum za ka sa musu ido ne. Amma mafifici wanda za ka iya shi ne da hannu.
Malam, bari mu dawo ga Masu kiwon dabbobi.
To, kin yi magana. Gaskiya.
Masu kiwo makwabta, za ka ga a cikin gida wani na kiwo shanu, rago. A unguwa ma wani na nan ya yi shuki da abubuwa duka, sai ka ga a sake dabbobi.
Hajiya, wallahi wannan ba musulunci ba ne ba. Kamar yadda muka faɗi maganan farko, hadisin manzon Allah, ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrisahu. Wai wato annabi na ta, wa mala'ika Jibril na ta faɗi wa annabi, yana ta mai wasici, makwabci fa, makwabci fa. Wannan duka ya shiga ciki, Hajiya. Wallahi magana kin tabo magana mai nauyi. Abin da ke faruwa kenan, kaga wani na kiwon kaji gidan da gashi ya masu, ko kiwon raguna, ko kiwon shanu. Wallahi abin da ke faruwa kenan. Wannan ba musulunci ba ne ba. Mutum kana cin hakkin makwabcinka, kuma wai ni ne ke da gida, shi yasa na yi abin da nake so, in yi kiwon da nake so. Wallahi wannan inda ka san zunubinsa da maza maza ka bari. Babban zunubi ne mutum ke aikatawa. Bai kamata mutum ya yi wannan ba da makwabcinsi ba. Makwabci abin girmamawa ne, abin karramawa ne. Bai kamata mutum ya yi wannan ba.
To shi yasa kamar yanzu misalin irin dabbobi da suke shiga irin daji suna ciye-ciye watakila shukin mutane. Shi kuma ya ya kamata mutum ya yi? Mutum na da 'yanci yanzu misalin a sake dabba ya shiga min gona ya je ya min banna, yana da 'yancin ya kama mai kiwo ko dai yaya?
Eh, yana da 'yanci ya kama wanda ke dabban, ya kama mai kiwon a biya shi. Bai kamata dabba kamar yadda muka faɗi na gida, kaga mai shi na kiwo, an girka wani abu, dabban ya zo ya ture. Ya hakki ne mai shin ya biya wato wanda aka tura mai abinci ko aka lalata mai abu. Hakki ne a kansa wanda ke kiwon ya biya shi, ko kuma ya yi mai magana mai kyau. Da farko ma bai kamata a yi kiwon ba ne a gidaje. Ba daidai ba ne inda mutane suke a yi kiwo kamar kiwon shanu cikin gida ɗaya. Ba daidai ba ne a yi kiwon raguna da inda mutane suke. Bai yi ba. Ya kamata a samu a keɓe su wuri daban, a samu wuri daban ana kiwon su. Amma cikin gida ɗaya ana kiwon dabbobi kamar rago ko shanu ko akuya, ya kamata a nemi wurinsu na daban. Kanga wannan scentin dabbobin zai iya kama yara ko babba ma ya kama su ciwo ko makamancin haka. Bai kamata ba, ba daidai ba ne a musulunci.
Za ka ga wani bayan window wani ma mai shi ke kiwo, shi yasa in ka shiga cikin ɗakin mai shi kana jin zarnin fitsari da abubuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne Hajiya. Wannan duka wallahi mutum kana cin hakkin makwabcinka ne. Musulunci bai yarda da wannan ba. Yanda baka so a yi maka, kaka yi ma wani. Kai amfaninka ne kake kiwo, kake samun amfani, in ma ka sayar ko ka yanka ka ci. To wannan kuma menene nashi da za ka yi ta cutan shi har ya kamu da ciwo? Menene nashi za ka yi cutar da shi har ka ga gaban kofan mai shin kowane lokaci bangida na dabbobi mai shin ya yi ta sharewa, ya wanke wuri, wato ina wankewa an sake dabbobin kuma su zo su lalata wurin. Ya yi fenti fine a gidan, dabbobi su zo suna goga jikinsu a wannan benen, suna lalata wannan benen. Wannan duka ba daidai ba ne a musulunci, bai kamata ba sam. Ya kamata mutum ka girmama mutum. Mutum ne kaman ka, yana ninshari, yana magana, yana ci, yana sha, yana mu'amala yanda kake yi. Bai kamata ka cutar da shi ba. Kai amfaninka ne. Kai kila ka zauna da dabbobi ba damuwa, ka yi naka, kai da dabbobi kuna nan tare, ba wanda zai hana ka. Amma ka yi shi tare da mutane, ka cuce su. Ba hakkin makwabci ba ne ba wannan.
To, kamar misali saye da sayarwa, yanzu kai da makwabcinka ne kuna gida, kana da wani abin da ke da muhimmanci, la'alla kana son ka sayar. Shin waje ya kamata ka kai ko na kusa da kai ya kamata ka fara yi ma tayi?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana lahu jarun fi ha'itin aw sharikin Fala yabi'hu hatta ya'ridahu alayhi. Wannan hadisi yana da girman gaske. Manzo Allah ya ce duk wanda ke da makwabci a gida ne suna tare, sai yana da wani abin da yake son ya sayar, kamar yana da wani daki ko gidan ne zai sayar. In ji manzo Allah ya ce, wai kamin ka sayar ka fara tayawa zuwa ga makwabcinka. Ai gidan nan ko dakinka da kake ciki gaskiya ina son sayar da shi. Wai sai ya yi shawara da makwabci, haka manzo Allah ya ce. Makwabci ya ce to ba zan iya ba, to sannan ya fita da shi waje. Amma in makwabcin ya ce ba damuwa, nawa ne, sai ya kira kuɗin. To wanda ya kamata ya sayi farko shine makwabcin. Ya kamata mai shin ya sai daga wannan makwabcin. Ya kira kuɗin suka yi yarjejeniya, sai ya sai daga wurin shi. Bai kamata yana gida zai ji wai an sayar da gida ko an sayar da daki da yake cikin, amma wata 3 wata 6 ana son ya bar daki ba. Wallahi ka ci hakkin makwabcinka, wannan ba daidai ba ne.
To Malam, akwai wasu makwabtan ba su shiri, ba su zaman lafiya.
Haka.
Ba ga maciji tsakaninsu.
Haka.
Ya za a yi mai shi ya sayar masa da wani ko ya taya ya masa tayin sayar da wani abu haka?
In dai kamar yadda ka faɗi wani abin gani na daban, ba su ci dai ba su shiri kan menene ya kamata a duba farko, wane ne ke da gaskiya? Ko da mai gidan ke da gaskiya zai rangwama ma makwabcin, amma in yana gani makwabcin bai cancanci haka ba, amma manzo Allah dai ya ce ya faɗi mai, ya ba shi labari, ina son sadda wannan daki ko gidan nan, in za ka saya to, in ba ka saya ba to. Haka.
Sannan malam, akwai wani lokacin ka ga makwabta saboda rashin shiri.
Na'am.
Wani na nan bai da lafiya. Har an ya je a kwantar da shi hospital, makwabci bai iya, bai shiga ya gaishe shi. Wani ma ko da mutuwa ya shigo tsakanin ki, ai ban magana da shi. Shi yasa bai zuwa wajen jana'iza, balle ma ya je ya gaida ko ya nuna alhinin rashin wannan makwabcin. Shin musulunci ya dace mutum ya yi haka?
Kamar mutum ne na tare da makwabci, ba su ga maciji, sai kuma
ciwo ya zo ko kuma rasuwa ya zo. Wani ma in ciwo watakila mai shin bai da lafiya. Makwabta har cikin yan uwa ma ire-iren irin wayannan na faruwa, kaga mai shi bai da lafiya saboda bai magana da shi, makwabcin shi na ma bai magana, bai shiga ya gaishe shi.
Hakki dai na musulunci farko bai kamata mutum ya zauna har ya wuce kwana 3 ba su yi, wato suna gaba ko makamancin haka, to wasu sun fita musulunci bai yi ba. To in ya faru haka, ya duba saboda ciwon mana, sai ya sake komai, shi ya fara zuwa. Don manzo Allah ya ce wannan da ya fara sallama da dan uwan shi, to shi ma zai fara shiga aljanna, balle kuna cikin ciwo, mai shin ya fi samun lada. Sai ya tafi wurin, gaskiya na ji baka da lafiya, koko waton warsuwa ya faru ga dan uwansa, sai ka je saboda rasuwan ma, kaga lokacin an fidda komai kenan. Amma har wa yau yana kamewa yana rikewa, kai dai kai ta sakewa kana gaida shi, kaka dai shiga mu'amalan shi ne, gaisuwa dai ai ba wani abu ne, kuma kaka kudurta wani abu a zuciyanka kamar kuna gaba, ka sake da shi, shine musulunci ya nuna mana.
Malam, game da wannan batun rasuwa, wani ya iya ma saboda ba su magana.
Na'am.
Watakila da wani makwabcin shi mai shi ya mutu, amma shi sai bai zuwa ma wajen jana'iza. Ya ce tunda wanda ya mutu ni da shi ba mu magana. Shin ya iya je wannan lokacin da mai shi ya mutu? Domin wasu she a wannan lokacin da aka je yafe mini, an je ana yi magawa yafe mini.
To, in dai mutum ya rasu kuma suna gaba, tun da ya rasu dole ne a kanka, in dai kana da wato lokaci, ka je jana'izansa, kuma ka yawaita istighfari da sadaka zuwa ga wannan makwabci. In dai kila kana ganin akwai abu, kai shin ya fi ka gaskiya, ko da ka fi shi gaskiya ma, kai mai sadaka. Domin yin alkhairi yana jawo mutum alkhairi ne. Kai mai sadaka ko kai mai addu'a, ka yawaita sadaka da addu'a da gafara zuwa gare shi.
To wannan zai fi kyau. Amma ka rike ka ce ai mutane sun ce gashi da ya rasu kake zuwa, kuma an san kuna gaba. Kar ka duba da wannan, ka duba Musulunci, sai ka tafi ka je jana'izansa, ka nemi jama'ansa, ku yi gaisuwa, ka yi addu'a. Bayan ka dawo sai ka fara roƙon Allah, kana mai addu'a, kana mai sadaka. Na'am.
Yauwa, yanzu an waye gari irin makwabtaka na yara, yara na gida. Sai ka ga wannan na jan 'ya'yan shi kar su shiga ɗakin wannan, kar su yi mu'amala da wannan. Shin Musulunci ya yarda da wannan?
Iri biyu ne. Zai iya zamo makwabcin 'ya'yan nan kila sun gurbata. To wannan daban. Amma in dai ba haka ba ne, bai kamata mutum kana tare da 'ya'yanka, 'ya'yan makwabtanka, kana jan 'ya'yanka. Akwai wanda na sani da ya shigo gida yana jan 'ya'yansa ne cikin daki, bai bar su fita. Wannan duka bai kyautu ba. To hatta hakkin makwabci wurin irin wannan, irin ka sai ma yara biskit ko chocolate ka kawo. In dai ka san yaran sun fita da shi a waje, to ya kamata ka sai ma yaran gidan gaba ɗaya. Amma in ka san baka da iko, wannan maluma sun ce za ka yi ka kulle yaranka su ci wannan biskitin, wannan ma to shi ma yana da dan abin ga. Amma in yaran 'yan uwayenka sun ga, ga yara ka sai musu ice cream, makwabcinka 'ya'yansa suna kallo, wallahi ka ci hakkinsu. Yasa bai kyautu ba. Na'am.
Malam, akwai wani karin bayani game da hakkin makwabtaka, ka iya ka kara mana?
Hakkin makwabci dai magana ne mai girman gaske. Makwabci wanda hatta dabbobi duka sun shiga ciki. Ni na taba ga wani tsoho, na fito za ni anguwa, Hajiya, irin masu baran nan. Karkashin itacensa akwai kusa, Hajiya. Sai ga wani wannan bunsuru, akuya ne, akuya ne in ban manta ba. Kama akwai bawon wani akwadu ne kuma zai ci. Baban na zaune haka, Hajiya. Wallahi sai baban ya doki itacen nan, inda kusa yake, ya buge hancin. Ina daga kaina, ina kamar da Allah ya ce in duba ne. Wallahi yana buge hancin, jinin da ke zuba. Na duba baban kurun sai na wuce. Wallahi na tausaya ma dabban nan.
Sai ba ka yi mai magana ba, ka yi mai nasiha?
Don tsofo ne, kamar yadda na faɗi miki hadisin farko.
Ko dai ka yi mai, baba da bai kamata ka yi haka ba.
Wallahi.
Ne shi ma yana da haƙƙi kanka. Kore shi, amma
ya kore shi kan hanci, buge bayan shi ma mana.
Kai ma an abin nan, gobe kiyama kai da shi kuna da
Kuna da magana, ya saya gaba gare ka. Wallahi Hajiya, duba, na tausaya ma dabban ran nan. Wallahi. Kamar hadisi da Manzon Allah ya faɗi, wanda macin da ga ta nan tana azumi da rana, tana tsayuwan dare, amma tana cutar da makwabtanta. Akwai wani hadisi kuma haka take, tana aikin kirki gaba ɗaya, amma ta kulle mage, ba ta bashi ruwa, ba ta bashi abinci ba. Dalilin haka ta shiga, Allah ya kai ta wuta. Akwai wanda aiki na banza take yi, ta ga kare na lasan wato laka saboda tsabar kishirwa. Ta shiga ta sha ruwa rijiya, ta fito, ta ga wannan, ta koma ta doki takalminta ta shayar da wannan kare. Cikin tarihin ba gwada matan tana wani aiki na kirki ba fa. An ce fajira ne kurum. Ba ce daga baya ta yi aiki na kirki ba fa, banda wannan. Amma an ce wai Allah ya sa ta aljanna saboda kirki ɗaya da ta yi kwatanci.
To, Malam, lokaci na hararan mu, nasihanka na karshe ga jama'a makwabta.
Nasiha na na karshe, ya kamata mu kula hakkin makwabta kwarai da gaske. Wallahi makwabci dole ne a kanmu mu kula hakkinsa, imma ya zamo mutum ko dabba ko gida da kake daki, ka haya daki, Baka kulawa da gyaran ɗakin, kwatanci ka shafe ko wani abu, ka lalatar da ɗakin mai shin, wai don ba naka ba ne. Ko za ka fita saboda an fidda kai da zafi, ka ga mutum ya faffasa tiles da ya sa, ya faffasa zingili, silin nan ya fuffuɗe zingilin. Wannan duka ba daidai ba ne ba. Ka gani, akwai wata da muka ji labarinta, suna cikin mota ne da sai wata tsofuwa ta shigo, su biyu ne. Sai shirin da ta yi tana Hausa, tana, sai tsofuwan ta ce, "Haba budurwa, shirin da kika yin ga bai yi kyau ba kaza." Kika ta yi mata hakkin makwabci. Sai ta ce, "Umma, ga phone na, call mala'ikan mutuwa." Haka ta faɗi ma matan. Wallahi ana ta duban yariyar. Haka da ta yi tana zaune, ashe ta mutu. Wallahi kin gani, yasa mutum ya kamata mu kula, mu gyara rayuwarmu. Abin da ka san in an yi maka ba za ka ji daɗi ba, to kar ka yi wa wani. Abin da ka sani in an yi maka za ka ji daɗi, to ka yi wa kowane ne.
Ƙarshen wannan shiri, muna gode ma Imam Sheikh Ahmad Abubakar wanda aka fi sani Malam Deen game da batun makwabtaka da ya yi mana. Ba zan manta da Prince da ya doke mu, musamman CEO wannan gida na Hijira TV, Dr. Sarki Abdulrazak Ture, muna maka barka da warhaka. Ni ce taku Hafsa Kadir ɗan English, wani mako idan Allah ya kai mu, mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mace ta gari.